Yanzu yanzu kotu ta bada umarnin a kai Murjanatu Ibrahim Kunya zuwa asibiti domin duba kwakwalwarta bayan da ta bayyana a gaban kotu a cikin wani yanayi. Da safiyar wannan rana ta Talata 20 ga watan 2 na shekarar 2024. Kamar yadda kuke gani, Murjanatu Ibrahim Kunya, ma'abociyar shafin sada zumunta na TikTok, ta bayyana a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Gama PRP a jihar Kano domin dai ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi mata wanda hukumar Hizba ta gurfanar da ita a gaban kotun. Inda kuma bayan bayyana ta ne a gaban wannan kotu ƙarƙashin mai shari'a Nura Ahmad Yusuf, daga bisani kotun ta yi umarni da a kai ta asibiti wurin likitoci domin su duba lafiyar kwakwalwarta. Domin kuwa ta bayyana ne a gaban kotun cikin wani yanayi mai kama da na masu maye a safiyar wannan rana. Baya ga wannan kuma mai shari'a na wannan kotun ya yi umarnin bayan an duba kwakwalwar tata, ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kulawar hukumar Hizba a jihar Kano wadda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake jagoranta. Inda kuma kotun ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa ranar 20 ga watan Mayu mai zuwa na wannan shekarar ta 2024. Ma'ana dai kimanin watanni ɗaiɗai har wata 3 daidai, sannan za a koma wannan kotu domin ci gaba da sauraron shari'a, wanda kuma za ta shafe tsawon wannan lokaci ƙarƙashin kulawar hukumar Hizba, wanda Hizba za ta ringa kai bayanai zuwa kotuna na irin yanayin da take ciki. Ma'ana dai an samar da ƙware-ƙwaryar wani yanayi da za a ringa bata kulawa da kuma sanya idanu akan yadda take gudanar da al'amuranta, wanda a iya kiransa da rehabilitation kenan, kamar yadda kotun ta yi umarni. Inda kamar yadda kuke gani fitowar su kenan daga wannan kotu, inda kuma aka ɗauke ta a wannan motar kamar yadda kuke gani tare da wucewa da ita domin kai ta wancan asibiti. Bari ku ji kaɗan daga bayanan kakakin kotu na addinin musulunci na jihar Kano, wato Muzammil Fage kenan, bayan fitowa daga zaman wannan shari'a da safiyar wannan rana.
Kuma an kawo Murja Ibrahim Kunya ne daga tun daga dama abin da aka sanya shine daga baya lokacin da aka zo aka karanta mata ranar 13 ga wata, lauyoyi sun zo, lauyoyin gwamnati ne sun karɓe ta for further investigation and to sun gama kenan.
Wato su faɗaɗa bincike
Su faɗaɗa bincike. Kuma bayan sun gama sun dawo da ita a matsayin a ran da suke a gaban kotu. Kuma kotu ta tsaya ta yi duba ga cewa wannan yarinya tana da matsala kamar ta ƙwaƙwalwa, saboda kotu ta danƙa ta a hannun Hizba tare kuma da kulawar likitan ƙwaƙwalwa, sannan kuma ajiye ta a ɓangaren masu kula da masu matsala ta musamman kenan, kamar waɗanda suke da 'yar matsala wanda za a kula da su, za mu iya cewa a turance rehabilitation center. To an aza ajiye ta a nan tsawon wannan wata 3 da aka ɗaga zuwa ranar 20 ga watan 5, wanda za a dawo wannan kotu don ci gaba da wannan shari'a. A fahimtar kotu shine wannan ita Murja Ibrahim Kunya tana da matsala ta ƙwaƙwalwa, kuma ana mata kallon ba ta da hankali saboda duba da abubuwan take. Mutum mai hankali normal mutum ba zai ci gaba da abin da take yi ba. Dan haka kotu ta ga cewa a je a fara caji kwakwalwar tukuna a gani cewa menene yake damun ta kafin ma a zo a dora, don gudun kada a je ma a yi ana shari'a ma wani Allah ko ba ta da hankali ko makamancin wannan. Ake ana kawo a kotu rahoto kamar duk sati ko duk sati biyu. Ita kuma tana zaune a rehabilitation center, wurin da za a ringa kula da ita, ana kula da kwakwalwarta da sauran wasu abubuwan, sannan kuma tana rahoton ga Hizba. Wannan shi ne abin da ya faru.
Kuma yaro, kana ganin ba wata hikima ba ce ita mai za ta yi wa kotu don ta yi dabara ta samu sauƙi wajen ganin cewar a je a auna kwakwalwar ta?
To ai idan ma hikima ce, in ma dabara ce, ai lokaci zai ba da cewa ya dace. Idan ka duba wannan yarinya, an ta yi mata waɗannan abubuwa, ko a gwamnatin baya an kai ta kotun filin hoki gaban mai shari'a Abdullahi Halliru, kuma ya ɗaure ta.
Murjanatu Ibrahim Kunya dai ta kasance ɗaya daga cikin ma'abota shafin sada zumunta na TikTok a jihar Kano, wanda a makon da ya gabata hukumar Hizba ta kama ta tare da gurfanar da ita a gaban kotu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.